Barkanmu da saduwa a wannan rana ta 9 ga watan Ramadana, wanda a cikin shirinmu muke bayani akan irin abubuwan da suka faru a irin wannan rana. A wannan rana ta 9 ga watan Ramadan muna da mutuwar babban malamin nan na fiqhu az-zahiri Muhammad ibn Dawud ibn Ali, wanda yake da mazhaban nan ta zahiriya, wanda a irin wannan rana ta 9 ga wata Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa, wanda babban malami ne wanda an fi sanin sa in aka ce Imamu Zahiri ko kuma mazhabar zahiriya sun ce kaza, to wannan malami Muhammad ibn Dawud ibn Ali a ranar ce Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa, wanda malami ne mashhuri a ilimi, sannan malami ne da ya iya jayayya, ya iya musu, sannan malami ne da yake da ilimin waƙa. Har Imamu Safadi yana ce masa al-imam ibn al-imam, ma'ana malami ne kuma dan malamai. Yana daga cikin mutane da suka fi kowa ƙwaƙwalwa a duniya, yana da kwarewa sosai a cikin ilimi. Asalinsa daga Asbahana ne, amma an haife shi, ma'ana asalin iyayensa daga Asbahana ne, amma an haife shi ya kuma rayu a Baghdad, kuma ya mutu a cikinta a matsayin wanda aka kashe a wannan ƙasa ta Baghdad. Malami ne da ake malakabi da Usfur Shauk, ma'ana ba mai ƙiba ba ne, siriri ne, sa'annan kuma fatarsa tana da kyawun gani, yana da kyakkyawan launin fata, shi yasa malamai suke ce mai kamar ɗawisu, saboda ado da kwalliya da gayu da Allah ya wannan malami da ita. Ya littafi masu yawa wanda aka rubuta, a cikinsu akwai al'adab, sannan kuma akwai al'araq min diwan, sannan kuma akwai littafin sa ya rubuta al'usul ila ma'rifatul usul, sannan kuma akwai al-intisar ala Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, sannan akwai littafin sa kuma Abdullah bin Shirsis da kuma Isa bin Ibrahim ad-Darir. Ya littafi kuma mai suna al-ikhtilaf masail sahaba, a ikhtilaf masail sahaba, ma'ana littafi ne mashhuri wanda aka san shi a duniya ta ilimi. Wannan malami yana da ƙwarewa sosai a wasu ɓangarora na ilimi da ya rubuta littafai irin littafinsa al-inzar wal i'tizar, sannan da kuma da littafinsa at-taqassi, da kuma littafinsa da ya rubuta a cikin fiqh wanda yake kitabul ijaz, da littafinsa al-intisar, da kuma littattafansa da yawa waɗanda ana amfana da su, irin littafinsa al-fara'id da ya rubuta akan gado, da littafinsa al-manasik akan abin da ya shafi aikin hajji. Ya rayu tsawon shekara 43 a rayuwarsa, sa'annan ya mutu a cikin wannan rana ta 10 ga watan Ramadana. Ya rasu kai a wannan rana ta 9 ga watan Ramadana. Sa'annan Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa bayan shekara ta 299. Malami ne wanda yake mashhuri, ya samu yabo a wajen malamai magabata. Ya rasu a wannan rana ta mai yake da suna ranar da muka ambata ta 9 ga watan Ramadana, wanda an yi babban rashi a wannan rana. Sa'annan malamin ya rayu tsawon rayuwa mai albarka wanda an samu amfani mai yawa a cikin rayuwarsa. Tun shekara ta 200 aka haife shi, waɗansu suka ce shekara ta 202 akan saɓani na malamai a garin Kufa. Da yawa daga cikin malamai ba su a kiyaye lokacin haihuwarsu, amma kuma ana iya kiyaye lokacin mutuwarsu. Wasu ma ana ma saɓani akan lokacin mutuwar tasu, saboda abin da suka kunsa na ilimi bayan sun girma, wanda suna ƙanana ba a kasafai ake iya samun ana iya kiyaye mai wannan bawan Allah zai zama a rayuwarsa ba. Amma dai bayan girmansu ana samun a samu al'amura masu tarihi da za a dinga samu a cikin rayuwarsu. Yana da almajirai manya-manya da suka yi karatu a hannunsa, irin su Al-Auza'i, Abu Abdurrahman Al-Auza'i ya yi karatu a hannunsa, wanda ya rasu hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 153. Sannan da wasu daga cikin manyan malamai waɗanda suka yi karatu a hannunsa a Andalus, an samu mazhabarsa ta je Andalus, haka nan mazhabarsa ta je wajaje daban-daban. Har yanzu akwai wanda suke aiki da irin mazhabarsa ta zahiriya, waɗansu kuma ana samun su suna baya-baya da irin wannan mazhaba ɗin. Amma dai yana daga cikin mashahuran malamai waɗanda tarihi ba zai manta da abin da suka bayar ba, wanda takaitaccen lokaci kamar wanda ba zai ba mu damar bayanin gudunmuwarsa da kuma tasirinsa a cikin al'umma ba. A wannan lokaci za mu tsaya da wannan bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Za mu haɗu a gobe 10 ga watan Ramadana insha Allah.